Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda abubuwa ke ci gaba da ƙara dagulewa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai ku ji a halin da ake ciki dai irin yadda ƙasar Iran ta kai wasu munanan hare-hare kusan guda 70 a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma sansanin sojojin Amurka tare da kuma ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda dakarun Iran ɗin suka bayyana kan cewa sun kai wani mummunar farmaki kan wannan jirgin da Amurka take takama da shi, wato Abraham Lincoln. Sannan kuma kazalika dai sai dai ƙara jin irin yadda ake ganin cewa ba fa lallai ba ne ba fa a iya cimma matsaya a yarjejeniya, domin Amurka ta gindo irin sharɗan da take buƙatar Iran ta yi, inda tuni Iran ma ita ma ta yi watsi da wannan buƙatun, inda ita ma Iran da ta gindayo irin nata sharɗan, wadda ta bayyana kan cewa ya zama Amurka dole ita ma ta bi sharɗan da ta gindaya matuƙar idan ana buƙatar a kawo ƙarshen wannan rigima. Wanda dai a halin da ake ciki yau an tafi kusan sama da sati 3 kenan ana ci gaba da wannan gwabza wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da kuma tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma ƙasar ta Iran. Wanda dai a halin da ake ciki dai Amurkawa sun fara gano kan Trump, inda wasu suka fara ganin cewa Trump kamar dama a saitin asali kawai cika baki yake, ya ce ba za a tsakaita wuta ba, ya ce za su yi kaza, ya ce za yi kaza, wanda kuma daga ƙarshe da kansa ya fara magana akan cewa Iran tana neman a zo a zauna a teburin sulhu, wanda kuma a yanzu da kansa kuma ya ce suna duba yiwuwar hanyoyin da suka dace domin shawo kan wasu ƙasashe domin a je a samu Iran domin a ga an zauna a teburin sulhu. Da a da ake ciki fa Amurkawa da dama ne suka fara tar da Allah wadai da irin yadda Trump ya je ya shiga faɗan da babu ruwansa, wanda suna ganin cewa ai faɗan faɗa ce tsakanin Isra'ila da ƙasar ta Iran, me yasa Trump ya ɗauki Amurka ya jefa ta cikin wannan al'amari? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da jefa wasu makamai masu linzami, da kuma irin yadda Iran ɗin a halin da ake ciki ta fara amfani da wasu makamai masu 'ya'ya, wanda hakan ya ƙara tsoratar da Amurka da Isra'ila, irin yadda ake ganin cewa fa tabbas ashe Iran ta mallaki abubuwa da dama. Wanda a halin da ake ciki dai rundunar sojin ruwan Iran ta bayyana a wata sanarwa cewa ta kai wa jirgin ruwan Amurka mai ɗauke da ɗaruruwan jiragen yaƙi, wato USS Abraham Lincoln, hari ta amfani da makamai masu linzami. Wanda dai wannan jirgin ta Abraham Lincoln jirgi ne na ƙasar Amurka da Amurka take gagarumin matuƙar ji da shi, domin wannan jirgi ya ƙunshi jirage na yaƙi da ake saukewa akan wannan jirgin, wanda jirgi ne tankameme, wanda a halin da ke ciki dai ƙasar Iran ɗin sun bayyana akan cewa sun samu nasarar kai wani mummunar farmaki akan wannan jirgin. Kafin kai harin, Shahram Irani, kwamandan rundunar sojin ruwa ta Iran, ya bayyana cewa ana sa ido kan aiki da motsin jirgin yaƙin Abraham Lincoln da rundunarsa, inda ya ce da zarar jirgin ya shiga cikin tarkon makamanmu, rundunar sojin ruwanmu za ta kai masa hari. Sai dai har zuwa yanzu dai Amurka dai bata ce uffan ba akan wannan kalamai da ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa ta samu nasarar kai wani mummunar farmaki akan wannan jirgin. Har yanzu dai Amurka bata fito ta bayyana akan cewa eh, ga irin barnan da harin ya mata, ko kuma a'a, harin ba abin da ya cimma ba. Sannan kuma halin da ke ciki dai ƙasar Iran din tana ci gaba ne da ƙara kai wasu munanan farmake-farmake a sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma karan kansa, wato ƙasar ta Isra'ila. Da halin da ke ciki dai ƙasar Isra'ila na ci gaba ne da karɓan wasu bakuncin wasu ruwan makamai kai tsaye da suke ci gaba da zazzagawa. Sannan haka zalika dai cibiyar haɗin kan dakarun ƙasar Iran ta ce ba da su Trump yake tattaunawa ba, sai dai idan da kansa yake tattaunawa. Mai magana da yawun rundunar da Khatam Al'anbiya mai shiga tsakanin dakarun Iran, a wata sanarwa da ba a ambaci sunan Trump ba ko Amurka ba, ya ce mai ikirarin ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya, inda ya ƙara da cewa kada ku ayyana galabar da aka samu a kan ku ta tattaunawa. Wato kuma yadda ya bayyana kan cewa ƙasar da take ikirari akan cewa ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, yanzu dai gashi nan suna nema su ji kunya, kuma kazalika dai sun gaza yin abin da za su tabbatar da cewa eh, duniya tabbas su suka fi kowace ƙasa ƙarfi a duniya. A inda ake ciki fa tuni Iran take ganin cewa fa ta riga ta samu nasara da dama akan Amurka, domin Amurka ita ce ƙasa da ake ganin cewa babu wata ƙasa a duniya da za ta iya ja da Amurka. Sai kuma aka ga saɓanin haka, irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da jefa ruwan makamai masu linzami akan sansanin sojojin Amurka da ke a yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan haka zalika dai Iran ta kai wasu sabbin har-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuka kan Isra'ila da kuma sansanin sojojin Amurka da ke Kuwait da Jordan da kuma Bahrain.
Jirage marasa matuƙa sun afkawa wani tankin mai a filin jirgin saman Kuwait, lamarin da ya haifar da tashin gobara sosai. A gefe guda kuma, Isra'ila ta ce ta kai hari wasu wurare biyu da ake amfani da su wajen ƙera makamai masu linzami masu cin dogon zango a Tehran, kamar yadda ƙasar ta Isra'ila ta bayyana akan cewa ta samu nasarar kai wani mummunar farmaki wani guri a can yankin Tehran da ke ƙasar Iran, inda a nan ne dai ake ƙera wasu makamai masu dogon zango, kamar da Isra'ilan ta bayyana. Sai dai kuma kazalika dai hukumar sa ido kan ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta sanar da cewa wani makamai mai linzami ya kai hari kan wata tashar makamashin ƙare danginta a birnin Bushehr da ke kudancin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren da Iran da Isra'ila ke kaiwa a kusa da wuraren makamashin nukiliya tabbas gagarumin matuƙar mummunan hatsari ne. A kazalika dai, a halin da ake ciki dai, tuni da ƙasar ta Iran take ci gaba da ƙara sabunta ci gaba da ruwan makamai masu linzami a kan sansanin sojojin Amurka, musamman ma a yankin Qatar, Bahrain da kuma Kuwait, wanda a wani ɓangare ma dai har da ƙasar ta Saudiya. Wanda sai dai kuma tuni aka ji ƙasar ta Saudiya ta fito tana wasu maganganu, irin yadda kamar maganganunta yana nuna goyon baya ne akan cewa Amurka ta ci gaba da kaiwa Iran ɗin hari. Inda ita kuma tuni da ƙasar Iran ta bayyana kan cewa duk wata ƙasa da ta sake take goya wa Isra'ila ko kuma Amurka baya, babu ruwanta da ƙasar, ko ƙasar musulmai ne ko kuma ƙasar Larabawa, ba za ta taɓa ɗaga ƙafa gurin ci gaba da jefa musu makamai masu linzami a kai ba. Wanda tun da aka fara wannan gwabzawa, ƙasar Iran ita kaɗai ta tsaya kan ƙafafunta, inda kuma Isra'ila tare da haɗin gwiwar ƙasar ta Amurka duk da haka suna ci gaba da ƙara neman taimako ga sauran ƙasashen duniya kan cewa su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ga an murƙusar da ƙasar ta Iran, wanda a yanzu an tafi kusan sati 3 kenan ba wani abin a zo a gani da Amurka da Isra'ila suka iya aiwatarwa akan ƙasar ta Iran ɗin. Sai dai kuma Isra'ila ta ce ta ware sabbin wurare da za ta kai hari a ƙasar ta Iran. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce shi da babban hafsan hafsoshin rundunar IDF Janar Eyal Zamir sun amince da sabbin wurare da za a kai harare a Iran da kuma can ƙasar ta Lebanon. Hakan da yana zuwa ne kwana guda bayan da Isra'ila ta ce tana shirin mamaye yankunan kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani, har zuwa lokacin da za a kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Kafofin yaɗa labaran Lebanon sun rawaito hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a wurare daban-daban a ranar Laraba, ciki har da birnin Tyre. Isra'ila ta ce kimanin rokoki 10 ƙungiyar Hezbollah ta harba a birnin Haifa da ke arewacin ƙasar ta Isra'ila. Alhalin da ake ciki dai, ƙasar ta Isra'ila, duk da ana ganin cewa ita ce fa ta fara sakanta a cikin wannan tashin hankalin, amma mutane da dama suna ganin cewa fa tun da ƙasar Isra'ila da Amurka suka kai farmaki Iran, abubuwa ba suke ci gaba da ƙara dagulewa, irin yadda ake ganin cewa kamar idan Isra'ila da Amurka suka kaddamar da hari suka samu nasarar kashe jagororinsu, ana ganin cewa kamar Iran za su iya durƙusa akan kafafunsu su ba wa Isra'ila da Amurka haƙuri. Sai kuma aka ga saɓanin haka, yadda ka san maciji ne aka kashe ba sare kai ba. Duk da duniya tana ganin cewa ba fa lalle ba ne Iran ta iya ja da Amurka sannan kuma tare da Isra'ila, sai kuma abin ya bawa duniya mamaki irin yadda aka ga har yanzu dai Iran har yanzu bata fito ta bayyana irin ko ta yi ƙasa a gwiwa ko kuma a'a ta saduda akan gwabza wannan yaƙin ba, irin yadda Iran ta bayyana kan cewa za ta iya ɗiban shekaru guda tana gwabza yaƙin ba tare da ta ji ɗaɗɗar ba. Sai dai kuma tuni da Iran ta yi watsi da buƙatun Amurka, inda ta gindaya ta sharɗan domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. Kafar watsa labarai ta Iran ta rawaito cewa ƙasar ta yi watsi da buƙatu da sharuɗan da Amurka ta gindaya na kawo ƙarshen yaƙin. Tashar ta rawaito hakan ne daga wata majiyar tsaro da bata bayyana ba, amma majiyar ta ƙara da cewa Iran za ta kawo ƙarshen yaƙin ne a lokacin da take so, ko kuma a cika mata sharuɗan da ta gindaya, ko kuma a ƙyale ta ta ci gaba da gwabza yaƙin har sai ita ne idan da kanta ta ga lokaci da ya dace ta kawo ƙarshen yaƙin, ko kuma dai a bi irin sharuɗan da ta gindaya matuƙar idan ana buƙatar kawo ƙarshen wannan yaƙin. Hukumomi a Iran dai sun sha nanata cewa ba tsagaita wuta suke so ba, domin su kwata-kwata ba sa buƙatar a tsagaita wuta, sai dai a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya, a dakatar da yaƙin. Amma matuƙar idan tsagaita wuta ne, to su ba sa buƙata, su sun gwammace gwara ci gaba da gumurzun. Haka kuma kafar ta rawaito cewa Iran ta gindaya ta sharuɗan guda biyar kamar haka. Da farko, Iran ta buƙaci cewa dole sai an dakatar da harare da kashe-kashe a ƙasarta. Sai kuma na biyu, fitar da tsari mai kyau da zai tabbatar ba a sake ƙaddamar da yaƙi a Iran ba. Sai kuma na uku, tabbatar da tsarin biyan diyya. Sai kuma na huɗu, kawo ƙarshen yaƙi a ƙasar da sauran ƙungiyoyin da ke da alaƙa da ita a yankin. Sai kuma na biyar, ƙasashen duniya su tabbatar da iko da 'yancin Iran wajen gudanar da mashigar Hormuz.
Wayannan dai su ne dai sharuɗa guda biyar da ƙasar ta Iran ta gindaya, ta ce matuƙar idan ana buƙatar a kawo ƙarshen wannan yaƙi, to fa su ne abubuwan da Amurka ya zama mata dole ta yi. Sai dai kuma tuni dai Iraki ta gayyaci manyan jami'an diflomasiyyar Iran da Amurka. Gwamnatin Iraq ta gayyaci manyan jami'an diflomasiyyar Iran da kuma Amurka bayan hararen da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da kuma ƙara fargabar cewa ƙasar na iya shiga rikicin yaƙin Gabas ta Tsakiya. Matakin na zuwa ne yayin da harare kan ƙungiyoyin mayaka a cikin Iraki ke ƙaruwa, lamarin da ke tayar da hankali a tsakanin jami'an gwamnati da kuma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, bari dai mu lissafo muku irin abubuwan da Amurka ta buƙata akan cewa tana buƙatar ƙasar Iran ɗin ta yi. Abubuwan da daftarin Trump ya tattauna da Iran ya ƙunsa, gidan jaridar BBC kamar da ta kawo rahoton, Glo 24 TV suka samu rahoton. BBC ta ga daftarin ba da aka ce shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya aike wa Iran. Bugu da ƙari, babu tabbacin batun a hukumance dangane da abin da daftarin ya ƙunsa, to sai dai kuma cikakkun bayanai da kafafen watsa labaran Amurka da Isra'ila na rawaito daftarin. Kafar watsa labaran ta Channel 12 ta Isra'ila ta rawaito cewa daftarin ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Da farko dai, Amurka tana buƙatar Iran ta lalata cibiyoyin makamin ƙare danginta da ke Natanz da kuma Isfahan da kuma Fordow. Wato dai a taƙaice dai akwai gurare guda uku wanda Iran take amfani da su gurin kera makaman ƙare dangi, inda Amurka ta ce cewa ya zama dole a lalata wa'innan cibiyoyi. Sai kuma za a bai hukumar da take kula da makamashin nukiliya na duniya cikakkiyar damar saka ido akan ayyukan Iran. Sai kuma Iran za ta daina amfani da mayaƙan sa kai a yankin, sannan ta daina tallafa musu da kuma ba su makamai. Sai kuma lalata duk abin da ya jibanci makamin ƙare dangi da Iran ta alkinta zuwa yanzu. Sai kuma ba da tabbacin cewa Iran ba za ta sake yunƙurin cimma kera makamin ƙare dangi ba. Sai kuma ba za a sake alkinta makamashin ƙare dangi a Iran ba, sannan dukkan abin da aka alkinta za a miƙa hukumar da take kula da kera makamin ƙare dangi na duniya. Sai kuma dole mashigar Hormuz ta kasance a buɗe, sannan a samu 'yancin zirga-zirgar jiragen dakon mai. Sai kuma za a sanar da matsaya a nan gaba dangane da shirin Iran na kera makamin masu linzami, amma za a rage yawansu da nisan da za su iya kaiwa, sai dai wanda za ta iya kera na kai. Sannan kuma Amurka za ta tallafa wajen gina shirin makamashin nukiliya domin samar da wutar lantarki a Bushehr. Sai kuma Amurka za ta cire dukkan takunkuman da ta ɗora wa Iran shekara da shekaru, sai kuma kawar da dukkan barazanar sake kakkaɓe takunkumai akan ƙasar ta Iran. Sai dai kuma tuni ƙasar Iran ta yi watsi da irin waɗannan abubuwa da ƙasar ta Amurka ta gindaya, irin yadda Iran fa ta bayyana kan cewa ita fa ba fa tsoron ci gaba da wannan gwabza yaƙin take yi ba, matuƙar idan Amurka tana buƙatar a kawo ƙarshen wannan yaƙi baki ɗaya. Kamar yadda muka lissafo muku, Iran ta gindaya sharuɗa guda biyar kacal. Sai dai kuma babban abin da ke ci gaba da ƙara ba al'umma mamaki shine akan cewa me yasa irin sharuɗan da ƙasar Iran ta gindaya bata ambato a bata dama ta mallaki makamin ƙare dangi ko kuma a'a ta dakatar ba, wanda wannan al'amari yana ci gaba ne da yi wa al'umma yawo a cikin ƙwaƙwalwa, saboda ita Amurka da Isra'ila suna zargi akan cewa ƙasar Iran burinta shine ta mallaki makamin ƙare dangi. Irin yadda ita kuma Iran har yanzu ta ƙi ta fito ta bayyana wa duniya kan cewa eh, tana da burin mallakar makamin ƙare dangi ko kuma a'a, domin a cikin sharɗan da ƙasar Iran ta gindaya wa Amurka bata lissafo batun mallaka ko kuma ƙin mallakar makamin ƙare dangi ba. Amma fa sai dai bayanai sun bayyana kan cewa fa wasu suna zargin cewa tuni ma ƙasar Iran ta riga ta mallaki makamin ƙare dangi. Kuma kazalika a halin da ake ciki yanzu dai, ƙasar Iran ta mallaki wasu makamai waɗanda suke iya nisan zango, sukan iya tafiyan kilomita 4,000 domin kai farmaki, wanda za a ce a kaf ƙasashen duniya Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka mallaki irin waɗannan makamai waɗanda suke da wannan nisan zangon, wanda shi ma ya gagarumin matuƙar tada hankulan Amurka da Isra'ila. Irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa fa a yanzu sun ƙara gane irin ƙarfin da Iran take da shi, domin a yanzu matuƙar idan ana buƙatar a tsakaita wuta, ya zama dole ita karan kanta ƙasar ta Iran dole sai ta takaita irin waɗannan mallakan makamai masu dogon zango da take mallaka, domin ba za a taɓa zuba ido a ƙyale Iran ta ci gaba da mallakan waɗannan makamai masu dogon nisan zango ba, domin hakan ba ƙaramin barazana ba ne ga duniya. Irin yadda tuni ƙasar Isra'ila ta fito ta bayyana kan cewa ko a yanzu duniya za ta iya tabbatar da cewa tabbas ba ƙyale Iran ta ci gaba da gudanar da abubuwan da take gudanarwa babban ƙalubale ne da kuma barazana ga zaman lafiyar duniya. Su ba Isra'ila da Amurka har yanzu fa suna kallon ƙasar Iran a matsayin barazana ce ga zaman lafiyar duniya.
Alhalin kuma a gefe guda mutane suna ganin cewa fa shugaban ƙasar Amurka da kuma Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu su ne babban barazana ga zaman lafiyar duniya, domin tunda ita ƙasar Iran babu wata ƙasa da ta takala faɗa face ma ita ce dai aka takale ta faɗa, aka kai mata harare. Kuma ta yaya za a ce cewa ita ce ƙasa da take yunƙurin ta zama barazana ga zaman lafiyar duniya? Kowa ya da irin nashi ra'ayoyin da yake ci gaba da bayyanawa akan irin wannan al'amura da ke ci gaba da wakana, da kuma irin yadda Gabas ta Tsakiya ke nema ya dagule, duba da irin harhare da kuma musayan makamai da tsakanin Isra'ila da Amurka suke ci gaba da zazzaga wa junansu. A halin da ake ciki da dubbannin al'umma dai sun fara nuna goyon bayan sa kan cewa fa kamata a zo a zauna a teburin diplomasiya domin a san hanyoyin da suka dace a bi domin kawo ƙarshen wannan.